على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سارت للسعد في أمل، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan rana wanda muka saba gabatar da tafsirin mako, wanda yau muna 5 ga watan Zulhajj, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 5, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa, Angwari Jazaki, a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya riga ya gabata mun tsaya akan aya ta 213 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allahu, cikin rahama Allah da ikonsa, za mu tashi akan aya ta 214 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Ka gane wajen ku?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna, shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna? Shin kuna zaton za ku shiga aljanna? Walamma ya'tikum mathalul ladzina min qablikum, alhalin bai zo muku ba misalin irin abin da ya je wa wanda suka gabace ku. Nan da aka ce am hasibtum, shin yanzu kuna zaton an tadkhulul janna, za ku shiga aljanna? Walamma ya'tikum, amma bai zo muku ba, ai lam ya'tikum kenan. Mathalul ladzina khalaw min qablikum, misalin irin abin da ma'ana misalin irin abin da ya je wa waɗanda suka gabace ku. Massatuhumul ba'asa'u, Allah ya ce talauci ya shafe su, ma'ana ya same su kina, shine alba'asa, kuncin rayuwa, tsananin rayuwa, talauci. Wadarra'u, da cuta. Wa zulzilu, aka tsorata su, hatta ya kula rasulu, har sai da manzo ya ce, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah? Ma'ana yaushe ne taimakon Allah zai zo? Ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, haƙiƙa lallai taimakon Allah yana kusa. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka akan me za su ciyar. Wannan aya ta sauka akan a wannan bawan Allah, sahabin annabi da ake ce Amr bin Jamuh, wanda shine bawan Allah da ya zamto mai dukiya. To sai ya zo yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya ciyarwa, inda ya kamata ya sarrafa wannan dukiyar tasa, Amr bin Jamuh. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka ma za yunfiquna, me za su ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin, ka ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi, duk abin da kuka ciyar na wani abu daga cikin alkhairi, falil walidaini, to ga iyaye ya kamata ku sarrafa wannan abu, su ne na farko. Wal aqrabin, da makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da kuma ɗan tafarki, ma'ana matafiyi kenan. Wa ma taf'alu min khairin, ba wani abu da za ku aikata daga cikin alkhairi, fa inna Allah bihi alim, face Allah masani ne da shi wannan abu. Kutiba alaikumul qitalu, an wajabta yaƙi a kanku, wa huwa kurhun lakum, alhalin abin da kuke ƙi ne, ma'ana alhalin abin ƙi ne a gare ku, ma'ana zuciya ba ta son wahala, zuciya ba ta son wahala da tsanani, haka ɗabi'a ɗan adam take. To an wajabta muku yaƙi, wa huwa kurhun lakum, alhalin abin ƙi ne a gare ku. Wa asa an takrahu shay'an, ana fatan za ku ƙi wani abu, wa huwa khairul lakum, alhalin alkhairi ne a gare ku.
Wa asa an tuhibbu shay'an, ana fatan za ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhalin kuma shari ne a gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ne ba ku sani ba. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi, suna tambayar ka akan wata mai alfarma, yin yaƙi a cikinsa. Muharram, wannan watan Zulhajj kenan ko? Kul, ka ce, qitalun fihi kabir, yaƙi a cikinsa abu ne mai girma. Wa saddun an sabilillah, da kuma hanawa daga tafarkin Allah, wa kufurin bihi, da kuma kafirce masa. Wal masjidil harami, da kuma masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi, da fitar da ma'abotansa, minhu, daga cikinsa, akbaru inda Allah, shi ya fi girma a wajen Allah. Na ana ba da labarin yadda aka fitar da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai daga garin Makka ta hanyar fin ƙarfi da kuma tsangwamar da aka yi musu. To shi yasa aka ce wal masjidil harami, da masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da ma'abotansa daga cikinsa, akbaru inda Allah, shi ya fi girma a wajen Allah. Wasu wa suke surutu ne? Wal fitnatu akbaru min al qatl, fitina ita tafi girma fiye da kisa, ma'ana shirka a nan shine al fitna. Wal fitnatu akbaru min al qatl, yin shirka shi yafi girma fiye da kisa, ma'ana kai shirka ka mutu akan shirkar ya fi illa, ya fi girma a ce an kashe ka akan musulunci. Ai wannan nasara ce, ka mutu akan musulunci ka yi shahada. Wala yazaluna yuqatilunakum, Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙar ku, su Yahudawa da kafirai, hatta me yaruddukum an dinikum, har sai sun sa kun yi ridda ga addininku, ma'ana akan addininku, in istata'u, idan sun sami iko. Wannan kuma yaƙi ta ko'ina, ta dama da hagu da gaba da baya. Akwai gazawul fikiri da suke yi. Gazawul fikiri shine yaƙar ƙwaƙwalen, ba wai sai an zo an yi gazul asiri ba ko yaƙi na makami, an daina wannan, sai dai gazawul fikiri shi ake amfani da shi yanzu wajen yaƙar ƙwaƙwalenku, a shagaltar da ku, ku yi ridda ma ba ku sani ba, a kawo muku abubuwan da za su shagaltar da ku, su raba ku da addininku, duk ba ku sani ba. To wala ya zalu na yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun sa kun yi ridda akan addinin ku idan sun sami ikon haka. Wa man yartadid minkum an dinihi, Allah ya ce wanda ya ridda daga cikin ku akan addinin sa, fa ya mutu, sai ya mutu, wa huwa kafirun, alhalin yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, Allah ya ce waɗannan ayyukansu sun rushe, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne a cikinta. Allah ka tsare mu. Innal ladzina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira daga gidaddaginsu kenan, suka yi hijira daga gidajensu, suka ƙaurace wa gidajen, wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi a cikin hanyar Allah, ta farkin Allah, ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan suna fatan samun rahama Allah. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, ma'ana mai tausayi kenan. A cikin waɗannan ayoyi, tun daga inda Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna, ana magana akan cewa kuna tsammanin za ku shiga aljanna ba tare da an jarabce ku ba, ba tare da an turo muku da abubuwa ba, kamar yadda al'ummar da suka gabace ku aka jarabce su. Yasa Allah ya ce a nan ɗin walan ma ya atikum masalul lazina khalaw min qablikum, alhalin Misalin abin da ya samu mutanen da suka gabace ku bai same ku ba? Misalin irin abin da ya same su, kuna tunanin za ku shiga aljanna? Masatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u. Allah ya ce talauci ya same su da cuta, ana nufin al'amrad wal asqam kenan, da musibu kala-kala da annoba ta sauka. Alba'sa'u alfaqar kenan, wad-darra'u rashin lafiya, wa zulzilu khawfan min al'ada'i zilzalan shadidan wamtahanu imtihanan aziman. Wa zulzilu a nan shine aka tsorata su tsoro mai tsanani daga maƙiyansu, aka jaraba su jarabawa mai girma, kamar da Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru wa balagatil qulub hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kaga shine wa zilzilu din zilzalan shadida, aka firgita su firgitawa mai tsanani, to shine wa zulzilu. Hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Bukhari, wanda yake cewa a cikin hadisin a Khabbab bin Arat ya ce, muka ce, ya ma'aikin Allah, ala tantasuru lana, ala tad'una Allah lana? Suka ce, ya ma'aikin Allah, shin ba za ka taimake mu ba? Ba za ka roƙa mana Allah ba? Lokacin da aka shiga tsanani da masifa da bala'i, suka zo wajen manzan Allah suka ce, ya ma'aikin Allah, ka nema mana taimako mana, ka roƙa mana taimakon Allah, ka roƙa mana Allah ya ba mu nasara. To sai manzan Allah yake cewa, ya kwantar musu da hankali, lallai tabbas ya kasance mutanen da suka gabace ku, ɗaya daga cikinsu saboda addininsa da musuluncinsa, sai a zo da shi a sanya masa zarto a tsakiyar kansa, ma'ana tsakiyar kansa, a zo a tsaga shi, a ta yankawa, a ta yankawa, a ta yankawa, har sai ya tsage gida biyu, ya rabi, wannan ɓangaren ya faɗi, wannan ɓangaren ya faɗi. Amma hakan bai same ya yi dirda daga addininsa ba. Wani kuma daga cikinsu za a zo da kom wanda yake na ƙarfe, a dinga tsefe namansa da fatarsa, a dinga tsefe namansa da fatarsa, sai an masa kaca-kaca, an tsefe shi, ya zama ƙashi ƙwarangwal. Duk da hakan bai sa ya ridda daga addininsa ba, yana nan har ya rasa ransa. Manzo Allah ya kwanta musu da hankali yake cewa, wallahi Allah sai ya cika wannan al'amarin na musulunci har ya zamto mahayin abin hawa zai tafi daga Sana'a zuwa Hadramaut, ba wanda yake jin tsoro sai Allah, ko kuma kura, yana jin kura ta ci, ma'ana ta ci masa abin hawansa. Wannan kawai shine tsoronsa, ba wai tsoron makiya ko tsoron wani abu zai cutar da shi ba, an samu zaman lafiya. Sai manzo Allah yake cewa, sai dai cewa ku kuna gaggawa, al'amuran Allah ana bin su a hankali. To shi yasa da suka ce, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum bassatuhumul ba'sa wad-dharra'u wa zulzilu. Wata aya Allah yake cewa, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce, shin mutane suna tsammanin cewa a ƙyale su su ce wai sun yi imani, alhalin ba a fitine su ba, ba a jaraba su ba? An jaraba wanda suka gabace su. Allah ya san wanda suke masu gaskiyar imani daga cikinsu da kuma wanda suke makaryata. Waccan aya da na karanta ɗazu, ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izmi zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wa iz yaqulu al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Saboda haka aka ce yayin da suka zo muku ta saman ku da ƙasan ku, Wa izzagatil absar, idanuwa suka kaskanta a lokacin. Wa balagatul qulubul hanajir, zukata suka kai hanjara, ko abin da yake makoshi, saboda yanda aka firgita aka tsorata. Wa tazunnuna billahi dhununa, kuka yi zato ga Allah zano, ma'ana zato, kuna ta wasu zata-zace ga Allah. Sai aka ce hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. A wannan lokacin aka jarabtu mu'minai, aka tsorata su tsoratawa mai tsanani. Munafikai kuma suna cewa, wanda suke a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ta munafunci, suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura, ba abin da Allah ya mana alƙawari da manzansa face rudi. To haka shine abin da suka faɗa. Walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum, ana nufin alhalin abin da ya zo wa wanda suka gabace ku bai zo muku ba, kuna tunanin a ƙyale ku. Fa ahlakna ashadda minhum badashan wa madami masalul awwalin. To shine walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum masatumul ba'sa wa darra wa zilzilu hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Har sai da manzo ya ce da wanda suke tare da shi, yaushe ne taimakon Allah zai zo, saboda yadda aka shiga tsanani da wahala. Ala inna nasarallahi qarib, ku saurara, hakika taimakon Allah yana kusa. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lallai tsanani yana tare da sauƙi. Kuma ku raba su wannan kai tashi ku kuma can. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lallai tsanani yana tare da sauƙi, haka ma tsanani yana tare da sauƙi. Wannan shine ala inna nasarallahi qarib, ku saurara, lallai taimakon Allah yana kusa. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka akan me za su ciyar. Qul ma anfaqatum min khairin, kace duk abin da kuka ciyar na wani abu daga cikin alkhairi, to falil walidaini, ga iyaye ya cancanta, wal aqrabin, da makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskine, talakawa kenan, wa ibn sabil, da kuma matafi, su ya kamata a bawa. Wa ma taf'alu min khairin, babu wani abin da za ku aikata na alkhairi, fa inna Allaha bihi alim, face Allah masani ne game da shi wannan abu. Wannan aya ta sauka ne akan ciyarwa ta ɗawi'i, ko ciyarwa ta ɗawi'i, ba ta wajibi ba, ta neman lada. Ayar zakka ta goge ta, domin suna tambayar sa akan wa za su ciyar, ya ya kamata su yi ciyarwa. To sai aka ce ciyarwar da za su yi shine su sarrafa ta a cikin waɗannan fuskoki da aka ambata, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, hadisin manzo sallallahu alaihi, hadisin Ahmad kenan, da yake cewa ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka summa adnaka adnaka. Da aka tambaye shi akan wanda ya kamata a ciyar, sai ya ce mahaifiyarka da mahaifinka da ƴan uwarka da ɗan uwanka da makusantanka da makusantanka, wanda suke kusa da kai da wanda suke kusa da kai, su ya kamata ka fara mai ciyarwa. Ga ladan ciyarwa, ga ladan zumunci. Wannan ana magana akan sadaka, ciyarwa ta taɗawu'i fa, ba ta wajibi ba, zakka ba. Ayar zakka daban, wanda ake ba su zakka aya ta magana akan sun fi mutane guda takwas ɗin nan: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Kaga wannan shine wanda za a ba zakka. To da suka tambaye shi sai ya ce wa ma anfaqtu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Ba wani abin da za ku ciyar na daga alkhairi face Allah ya sani, ya san wannan abu. Mahama sadara minkum min fi'ilin ma'ruf, Aka ce diyan da wani aikin ma'arufi ya kuka gabatar da shi, to Allah ya san shi, kuma sai ya sakanka muku gwargwadon abin da kuka aikata, kuma sai an cika muku sakamako akan wannan. Fa innahu la yuzlimu ahadan misqala zarra, domin Allah baya zalunta kowa ko da da kutankucin ƙwayar komayya. Duk abin da kai na alkhairi za ka gan shi, domin an ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibi. Ma anfaqtum, mana ma indakum yanfad wa ma inda Allahi ba, wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi, Allah zai canja muku mafi alkhairinsa, zai ninninka muku. Manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Can kuma aka ce manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsut. Waye zai ciyar, waye zai ba wa Allah rance rance mai kyau, sai Allah ya ninninka masa ninki ninki mai yawa. Allah shi yake riƙewa, ma'ana shi yake ƙuntata arziki kuma shi yake yalwatawa. Wani a bashi, wani kuma me a ƙuntata arzikinsa. Liyun fi me zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira rizquhu falyunfik mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kaga shi ma wannan gwargwadon ikon ka kenan. An gane ko? Lokacin da aya ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so, abin da kuka fi so na dukiyarku, shine kuka samu albir. Bairuha, akwai sahabin da yake da gona wacce take a Bairuha, wanda lambu ne, gona ce mai yawan bishiyar dabino a cikinta, ga ruwa mai daɗi a ciki, fiye wata azubun ko ma'un azub a ciki. Mazala yana shiga gona ya sha ruwan saboda daɗin ruwan. Ya ce bai da dukiyar da tafi wannan tsada duk a cikin dukiyoyinsa, ya fi ji da ita, tafi kowace tsada. Da lantana albira ta sauka, sai ya ce to wannan ita ce dukiya ta wacce na fi so, tafi tsada, ya ma'aikin Allah, gata a ba da ita duk wanda ka ga dama a sarrafa ta. Sai manzo Allah ya ce a'a, riƙe dukiyarka ka je ka raba ta cikin ƴan uwanka makusantanka. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Kaga iyaye da makusanta kenan. Kaga sai ya ce masa ga ladan sadaka, ga ladan zumunci, ya ce zai ka raba ta. Su haka sabai suke, su da gaske suke addinin. Idan suna da dukiya suna ba da abu mafi kyau, mafi tsada a dukiyarsu, ba kamar mu ba. In za a yi sadaka sai abu ya lalace, abinci ma sai ya rube, ko yara sun jakalkala shi, sannan sai a ɗauka a cewa za a ba almaji. Wani irin abu ne? Sadaka ce fa, kana so ka sami mai kyau kake haka? Ko kuma al'umma mu sai a ce in za a yi sadaka a samu kuli-kuli, ko a yi sadaka da shi, kuma Allah za ka ba ku? Me yasa ba ka samu cinya ka za ka ringa sadaka da shi ba? A in dai kana son ka samu cikakken lada ko sadaka sai a ba da kuli. Sannan kuma in za a yi abinci sai a yi abinci mara daɗi a kawo masallaci. Lan tanala bira hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ka ba da mai kyau. Kana cin alkama, kana cin basmati rice ko ita ya kamata ka bayar, ba ka siyo a fafata ba, mutane su ta fafata ko. Ka sai abu mai kyau don ka samu cikakken lada. To wannan shine yanda sahabbai suke yi radiyallahu anhum, abin da suka fi so na dukiyar suke ɗauka suna ba da shi don neman yarda Allah, don neman cikakken lada a wajen Allah maɗaukin su. Domin ma inda kum yanfat wa ma inda Allah ba, abin da yake wajen ku shi yake karewa, amma wajen Allah, abin da yake wajen Allah baya karewa, mai wanzuwa ne. Ka ɗauka ka bayar, yana nan an tanadan ma lada. Duniya barinta za ka yi, ko ka ƙi ko ka so. Duk abin da ka tara, idan ka yi aikin alkhairi kanka, za ka same shi a lahira. Idan ba kai ba, ka yi wa kanka wannan sharri, ko kuma wannan dukiyar da ka bari ta zama ta magada, sai dai a sarrafa ta yanda suka so. Domin lokacin da ka faɗi ka mutu, shikenan, duk wani tasarrufi akan dukiyarka ya ƙare, baka da ta cewa.
Sai dai a kudindine ka, a naɗe ka, a kai ka makwancinka. Allah ya baka damammaki da kuma hali da ya baka, baka yi amfani da shi ba wajen mai siyan aljanna. Domin Allah ya ce, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Allah ya siya daga wajen muminai rayukansu da dukiyoyinsu cewa aljanna ta tabbata a gare su, domin sun sai da rayukansu, sun sai da dukiyoyinsu don neman aljanna, sun baza ta gaba ɗaya, har rayukansu ma suka bayar don su samu aljanna. Su aljanna suke nema, ba ya dukiya ba, ba duniya ba. Sun san duniya mai karewa ce, a nan ake gina lahira. Duniya ita ce mazra'atul lil akhirah, ana ake shuka lahira, abin da zaka girba a lahira. An gane ko? To shine wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Ba wani abin da za ku aikata na daga alkhairi face Allah ya san shi, kuma zai sa kanka muku akan wannan abu. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. An wajabta yaƙi akan ku alhalin abin ƙi ne a gare ku, ba kwa san shi. Wannan ana nufin amsawa ne daga Allah akan me da ya kirawo su zuwa ga jihadi, su musulmai kenan, su kame kansu daga sharrin makiya. Aka ce wajibi ne akan kowanne mutum ya fita ya yi yaƙi, ya fita ya yi yaƙi, domin an ce a faqatul mushrikina haisu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa man mata wa lam yaghuz wa lam yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata mitatan jahiliya. Dukkan wanda ya mutu bai yaƙi ba, bai taɓa sanya wa zuciyarsa cewa zai yaƙi ba, to zai mutu mutuwa irin ta jahiliya. Ma'ana ana so ka sa wa ranka ka yi yaƙin, in yaƙin ya zo za ka yi, kai zamto matsoraci ne kai, a zuciyarka kana jin tsoro ko lokacin yaƙi ya zo kai ba za ka yi ba, to wannan alama ce ta mutuwar jahiliya. Wanda bai yaƙi ba kuma bai taɓa ɗarsa zuciyarsa cewa a zuciyarsa cewa an yaƙi ya zo zan fita in yi ba, to in ya mutu a wannan yanayi ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. An gane ko? Mata mitacen jahiliya ke. Wani hadisin yake cewa la hijrata ba'da al-fatihi walakin jihadun wa niyya wa idza stunfirtum fanfiru. Babu wata hijira ta gaba ɗaya ta gamayya gari gaba ɗaya, a ce gari gaba ɗaya an tashi an yi hijira gaba ɗaya, babu ita tunda aka lokacin da aka yi fatawa Makka. Sai dai jihadi da kuma niyya. Idan aka nemi ku fito a yaƙi to ku fito, ba gudu ba ja da baya. Wa idza stunfirtum fanfiru kenan. Kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku yaƙi akan ku alhalin abun ƙi ne a gare ku wanda ba kwa san shi. Ai shadidun alaikum wa mashaqqatun. Yaƙi yana da tsanani akan ku kuma abu ne mai kunci, saboda wannan yaƙin wasu za su rasa rayukansu, wasu za a yi musu rauni, zuciya kuma ba ta son a taɓa lafiyarta ko ɗan adam. Saboda haka akan ƙin wannan dole a tilasta wa zuciyar aje a yaƙin, ko ana so ko ba a so. Wannan shine ka'ida. Ka san innan nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Zuciya koyaushe tana umarni da mummuna aiki, sai dai wanda Allah ya ji kansa. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ana fata, ana tsammanin za ku ki wani abu alhalin kuma alkhairi ne a gare ku wannan abu. Za ka ji ba ka san abu. Wannan kuma zai iya ɗauka al'amarin ɓangaren abin da ya shafi yaƙi ɗin, domin yaƙi ƙarshensa kuma za ka ji ba a so a farko ko, to amma ƙarshe sai ga an samu nasara, sannan kuma da yawa an samu ganima da sauransu, an dawo da dukiya da ganima da waye, ƙarshe akan ba a so aka fita, amma kuma Allah sai ba da nasara kai. Sannan wannan ayar tana shiga komai na al'amarin rayuwa da ɗan adam. Za ka ga watakila yana son wani abu, yana ganin watakila shine alkhairi a gare shi da maslaha, Amma kuma wannan abun ba maslaha ce ba, ba alkhairi ne a gare shi ba. Zai kuma ƙi wani abu, ya ji baya son wani abu, ta iya yawa wannan kuma abun alkhairi ne a gare shi, shi bai sani ba. Shi yasa aka ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Shi yasa sahabbai radiyallahu anhum suka ce manzo Allah yana koya mana istikhara fil amri kulli, a cikin al'amura baki ɗaya sai ya koya mana istikhara. In za ka yi abu, nemi zaɓin Allah kafin ka yanke abun, kafin ka fara abu. Ka san wani in zai yi aure ko, to sai ya je ya nemi yarinya ko ya fara zuwa, sun fara zance, sai ya ce to zai zo ya istikara. To ka zaɓa wa kanka, wa kake neman zaɓi kuma? Ga yarinya ka fara zuwa zance wajen ta, wani istikara za ka yi? Ai kafin ka fara zuwa wajen ta, kafin ka zaɓe ta, in ka ganta kana so, to kafin ka fara zuwa ma ka sanar mata je ka yi istikara, wannan yarinyar akwai alkhairi a tare da ita. Kai tai inda alkhairi za ka ga abun ya ƙaru, sansa ya ƙaru a zuciyarka. In ba alkhairi sai ga yana ta fita, yana ta fita, sai a waye gari ba ka san shi. Kowa shi yake wa kansa istikara, wani baya wani. Haka je wajen malami kamar yadda ake fakewa ko, sai a ce ai na je wajen malami mai istikara. Ka san akwai kahin, akwai wanda yake a me yake da suna muta wanda munajjimin ko wanda suke yan duba, za a ci bari a duba maka wannan abun akwai alkhairi ko ba alkhairi a ciki. Kaka sabawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya je wajen boka faqad aba aka aba, ma'ana asa Abal Qasim, ya saba Abal Qasim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je ma sallah ka ta kwana 40 babu ita. Idan ka je baka abu kai aiki da shi, ka kafurta. Wannan shine ka'ida, ka kafurce abin da aka sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To istikara ana yanta a komai, kasuwanci ne zan fara ko za ka fara, nemi zaɓin Allah, akwai alkhairi ko ba alkhairi kafin ka fara yin sa. Don ka bawa Allah zaɓi sai ya zaɓa maka. Ta yiwa kai wannan abun kana ganin alkhairi ne. Akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, bai masa rahama, ya mutu, ya rasu. Lokacin da ya je yana neman wata yarinya zai aure ta, sai mahaifin yarinya ya ce masa wannan yarinyar kar ka neme ta, ka nemi ƴan waccan ɗakin yayarta. Sai ya ce kai shi ina, sai ya ga kaman karya ce da sallele tinkiya, ya kwatanta ko wacce yake so din ita ce kamar tinkiya mai kyau, ita kuma waccan kamar karya aka nuna masa, saboda yanda idansa ya rufe, shi wacce yake so kawai. Sai da ya aure ta sai ya gane cewa maganan mahaifin nan fa alkhairi ce, shi ya san 'ya'yansa, tunda har mahaifi zai ce maka waccan ba ta da kirki, mahaifiyarta ba ta da kirki, ka auri wance. Sai daga baya zo yana da nasa ne ya ta fama da ita saboda ba ta da kirki. To kaga asa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ta iya kuna kin wani abu amma shine alkhairi a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Ta iya kuma kuna san abu amma sharri ne a gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. To da haka a dinga istikara a cikin al'amura, a bawa Allah zaɓi. Wannan abun in akwai alkhairi Allah ka tabbatar da shi, in babu alkhairi Allah ka canja mafi alkhairi. Shine istikara, neman zaɓi. An gane ko? To shine wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san duk abin da yake ƙarshen al'amura, kuma ya san abin da yake maslaha a cikin addininku da kuma duniyarku da lahirarku. Saboda haka sai ku nemi zaɓin Allah maɗaukin sarki a cikin dukkanin abin da za ku yi. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, suna tambayar ka akan yaƙi ko kuma suna tambayar ka akan wata mai alfarma yin yaƙi a cikin sa. Qul qitalun fihi kabir, ka ce yaƙi a cikin sa abu ne mai girma. An gane ko? Wasaddu wa kufrun bi, ko kuma wasaddun an sabilillah, da kuma hanawa ne daga hanyar Allah, ma'ana hana mutane ga shiga ko fahimtar bin hanyar Allah, wa kufurin bihi, da kuma kafirce masa. Wal masjidil harami, da kuma masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da ma'abotansa daga cikinsa, akbaru inda Allah, shi yafi girma a wajen Allah maɗaukin sarki, saboda yadda aka fitar da sahabbai tare da manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka.
To a nan ana nufin yas'alunaka an shahr harami qitalin fi, yanda aka fitar da ahlul masjidil haram daga cikin masallaci ko kuma daga cikin garinsu, kamar yadda na faɗa, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da shi manzo kansa, wa shirka a ciki, ikiraju ahlul masjidil haram akbar min allazi asaba ashabu Muhammad wa shirku ashaddu minhu. Ayi shirka a ciki shi yafi tsanani. Wannan masallacin a fitar da ma'abocinsa wanda suka cancanta za su bauta Allah a ciki, a hana su, a kange su, a hana su bauta, shi yafi girma fiye da shi ne wa ikiraju ahli min akbaru inda Allah, yafi girma a wajen Allah madaukin sarki. An gane ko? Wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi, da kuma hanawa daga tafarkin Allah. An hana mutane su yi fahimci hanyar Allah da addinin Allah. Wa kufurin bihi wal masjidil harami wa ikradu ahlihi minhu akbar inda la, sai aka ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Fitina ita tafi girma fiye da kisa, shine shirka ita tafi girma da a kashe mutum, a ce yanzu ka yi ridda, ka bar addini, ka kafurta, wanda a kashe ka a cikin musulunci, ka san cewa ka mutu akan musulunci, ka yi shahada. Saboda fitinar addini ita tafi girma, ita tafi matsala. A ce an fitine ka a addininka, a hankali a hankali har ka fitina ka yi ridda, wal yazu billah. Akwai bawan Allah da musulmi ne, saboda ya shiga talauci da tsananin rayuwa, sai kafirai suka kirawo shi, suka yi masa duk abin da za su na taimako. Sai ya ce ai shi ya gano addinin gaskiya yanzu shine kafircin nan, musulunci ba addinin gaskiya ba. Ka san mai raunin imani in ya shiga wani yanayin sai ya iya ridda saboda yanayin da yake ciki. Shi yasa aka ci yubtalu rajulu ala hasbi imanihi, ana jaraba mutum gwargwadon imaninsa. Saboda haka musulmi ya kamata a ringa taimakon mutane. Wasu suna da rauni, dalilin talauci wani sai ya ridda, ya rasa ya zai yi. Saɓanin wanda suke su kafirai, kaga suna da haɗin kai yawanci, duk da ba su ne akan addinin gaskiya ba, za ga suna da haɗin kai. Nasu yana da shi, to su ma duk suna da shi. Wannan ya taimaka ɗan uwansa, wannan ya taimaka maƙocinsa, wannan ya taimaka. Saɓanin musulmai, ɗabi'unmu ne sai suka ƙwaci suka ɗauka, mu kuma muka ɗauko ɗabi'unsu, munanan ɗabi'u, rowa ko da son kai. Mutane suna da son kai da kuma tsoron talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaytan yana muku alƙawarin talauci in kuka ciyar, zai ce kakka sake ka ciyar da dukiyar nan taka, kakka yi taimako, zaka talauce, dukiyarka za ta ƙare. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, alhalin Allah yana muku alƙawarin gafara da falala. In ka bayar, me haɓaka dukiyarka take, in ka riƙe to kuma dukiya asara take, lalacewa take. Domin hadisin can da ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakan yanzila, ba wata rana da za a waye gari da safi face mala'iku suna sauka kullum guda biyu. Yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumfikan khalafa wal akhar yaqulu allahumma a'ti mumsikan talafan. Na farko yana cewa ya Ubangiji, mai ciyarwa, mai taimako, mai aikin alkhairi, ka canja masa mafi alkhairin dukiyarsa, ka haɓaka dukiyarsa, ka ƙara ta, ka sa albarka a cikinta kullum. Sannan ɗaya mala'ikan kuma yana cewa ya Ubangiji, mai kankamo, marowaci, matsolo ko mai riƙe dukiya, Allah ka ƙaddara lalacewar dukiyarsa, talafan kenan, dukiyar ta rushe, ta lalace, ta tarwatse. Kullum sai sun sauka sun yi addu'a, gobe za su sauka, jibi za su sauka, a tashi alkiyama. Kaga ashe mai dabara da aka ce alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti, Mai wayo, mai dabara shine wanda yake wa kansa hisabi kullum, yake yin aiki dan me? Gobe, dan bayan mutuwa. Shine wannan dukiyar ta haka, kai ta baza ta, kai ta aikin alkhairi, kai ta aikin alkhairi. Duk abin da Allah ya baka, wannan jarabawa ce, a ga me zaka gabatar, ya zaka tafiyar da wannan jarabawar. Jarabawa, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jaraba ku da alkhairi da kuma fitina. Dukiya fitina ce, jarabawa ce. Ƴaƴa jarabawa ne, talauci jarabawa ne, rashin lafiya jarabawa, haka dai abubuwa. Wa amila me lima ba'da al-maut. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala allahi al-amani. Gajiyayye kuma shine wanda ya bi son zuciyarsa, ya yi ta fata a wajen Allah, burace burace, ya ta fata Allah zai sa shi a aljanna, Allah zai yaye masa. Kamar yadda ake cewa ai Allah ya sa mu a cikin ladan ko in aka ga mutum yana karatun Alkur'ani sai a ce to Allah ya sa mu, a haɗa mu a cikin ladan ko ba ana haɗawa, kai ma ka yi mana, ba wani haɗawa cikin lada, me yasa kai ba za ka yi ba? A ga mutum ya ta karkare yana azumi ko yana karatun Alkur'ani sai a ce to Allah ya ba mu ladan niyya ko Allah ya sa mu a cikin ladan, ba wani sa ka da za a yi, kai ma ka je ka yi. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce da kansa ku yi aiki, sai Allah ya ga aikin ku da manzo da mu'minai su ba da shaida akai. Amma wai kaga wani yana yi ka ce a'a, masha Allah, Allahu akbar, ko kai ba za ka akwai abin nan kenan, baka cikin alkayyis kenan, ka zama ajis, gajiyayye, soko. Ko in kana neman soko irin shine wannan wanda yake shantakewa baya aiki, shi ya ma ya ta'alliki akan rahama Allah, ai Allah gafur rahim ne. Ka manta shadidul iqab ne? Ai gafur rahim sai ka yi aiki ka kwatanta. Duk da mu 'yan adam ne masu kuskure, masu gajiyawa, amma ƙoƙarinmu da muka ɗan kwatanta sai Allah ya cika mana. Amma ka shantake ka ƙi, to kana cikin asara. A gane ko? To shine wal fitnatu akbaru min al qatl. Fitina, shirka kenan, ita tafi girma fiye da kisa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushe ba, kafirai da Yahudawa suna yaƙakku har sai sun sa kun yarda akan addinin ku in sun samu dama irin haka. To haka kafirai suke bullo da abubuwa iri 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 domin shagaltar da 'yan uwa musulmai. Idan mutum bai wasa ba sai ya zamto ba Yahude cikakke, yana gidansa kuma yana ikirarin shi musulmi ne. Ya kula annahu muslim lakin huwa Yahudi ko ba nasari. Zai ce shi musulmi ne amma kuma ba Yahude ne, domin komai nasa na Yahuda yake, ba ruwansa da makotansa, ɗabi'arsa shi kaɗai yake yin ta, baya bibiyan makotansa, kawai shi sai shi da 'ya'yansa da iyalansa. Baya tafarkudi kamar yadda manzo Allah yake makotansa ya bibiya, kwana ɗaya ban ga wani ba, kwana biyu ban ga wani ba, me ya same shi? Idan ba lafiya a je a duba, in akwai buƙata, suna buƙatar taimako, a yi musu. Al'ummar da yawa sun zama kawai in kowa in jifa ya wuce kan kowa, ma'ana ya wuce kaina, to ya ba da kan kowa. Ko haka ake yanzu, kuma ba musulunci ba ne ba musulunci ba ne. Ɗabi'an nan ta Hausawa ta da da ake yi, taimakon juna, abinci ma tare ake ci, sai a fito da abinci daga wannan gida, gida 20, gida 10, gida 15, dai sai a zo a yi ciyayya a fito da shi. Wani ma bai da shi ranar, bai abincin ba, amma zai samu abin da zai ci a wajen, har ya raguwa a ba masu wucewa da almajirai. An zauna lafiya. Sannan makoci zai iya ɗaukar nauyin mai karatun 'ya'yan makotansa, ko in sallah ta yi duk sai ya musu ɗinki, yara 30, yara 20, duk sai ya haɗa ya musu. Sannan an tashi shayi kamar yadda ake da duk tare ake, sai mutum ɗaya mai kuɗi a unguwa ko mai hali sai ya ce to duk a haɗo yara wanda suke sa'annin juna guda 20 ko 30 a yi musu shayi a rana ɗaya, duk ya biya. Shi yasa aka ga girman juna, ake girmama juna, kowa ya ɗauka wannan babansa ne, ba a iya bambantawa.
Kowa zai iya tsawatarwa a lokacin, makoci zai iya tsawatarwa da kowa na wannan layi, kuma a tsawatin saboda irin wancan abu. Amma yanzu yaro baka isa kai masa tsawa ba a matsayinsa na makocinka, sai makocin ma ya kai ka kara wai ka takura ɗansa, ko saboda ka tsawatar masa. Rigima ake mana yayin da aka ce makoci ya daki ɗansa, ya daki ɗan makocinsa, shikenan sai a yi ta rigima, sai har police station ko civil defense da ake zuwa, ko kuma a tafi har kotu ma, a ce wai saboda ya sa ɗana a gaba ya yi kaza. Ya za a yi cuci ɗanka ya dake shi saboda zalunci? Tarbiyya ake so, shi yasa tarbiyya ta lalace, saboda baka yadda cewa wani zai ba wa ɗanka tarbiyya ba. Da mutum ko wucewa ya zo yi, ba ma ɗan unguwa ba, ya ga yara suna faɗa sai ya zane su, ya raba su, kuma su rabu su tafi. Ba unguwa yake ba, wucewa ya zo yi, kuma za su girmama shi, su mutunta shi ba tare da sun zage shi ba ko sun gaya masa bakan magana. Ya wuce wasa ya tafiya sai ya musu hukunci. Amma yanzu kaga babu wannan. Yara babba zai wuce ba sa kauce masa, ba girmamawa, sai dai shi ya kauce ba su, ba mutuntawa. Ko suna sabis ɗinsu suna bal, jefa mutum ma ya zo wucewa. Haka duk ba mutunci ba ne wannan, ba tarbiyya ba ce. Babba ya zo wucewa kuna bal ko kuna kaza, amma sa da buga ma'ana ya same shi a fuska ko a jiki ko waye, kaga duk bai kamata ba. Duk rashin tarbiyya ne wannan. Al'umma duk aka samo wannan abubuwan na Yahudawa, duk suka gurɓata ɗabi'unmu. Ɗabi'un Hausawa ba haka suke ba. An san su da kunya da mutunci ko da girmamawa da girmama baƙo, in ya zo mutunta shi ake. Amma yanzu an zama Yahuda, baƙon ma zai a ce sai ka kira, ko ka kira ka ce zan zo gobe, in na zo kuma kwana kaza zan yi. In ka zo sai ya taima faɗa, ya ce me yasa baka sanar da ni ba, me yasa baka kira zaka zo ba? Wanda Hausa ba an san su da girmama baƙo. In ka je ƙauye baƙo ya zo, an san ya zo, za ga gidaje 10 ko 20 an kawo mai abinci. Baƙon wane ne fa ya zo, ba nasu ba ne ba. Sai wannan ya kawo abinci, wannan ya kawo abinci, wannan ya kawo abinci, duk a kai wa baƙon ya rasa abincin, ya zai yi da abincin ma? Amma kai yanzu wanda ya zo nakan ma baƙin ciki kake, haushi kake ji, me yasa bai sanar da kai ba? Duk ba dole a yadda cewa mutane sun zama Yahuda yanzu, ko sun sani ko ba su sani ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba. Kai za ka koyi wa Yahudi. Walillahi izzati wa rasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiqina la yafqahun. Ko saboda haka sai ka ga komai ya koma irin nasu. To sai Allah yake cewa wa may yartadid minkum an dinihi, wanda ya yarda daga cikin ku akan addinin sa, fa ya mutu, sai ya mutu, wa huwa kafirun, alhalin yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, Allah ya ce waɗannan ayyukansu sun rushe. Sannan wa ulaika ashabun nar a'maluhum fid dunya wal akhirah, ayyukansu sun rushe a rayuwar duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan su ne ma'abuta wuta, ma'ana 'yan wuta kenan. Hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta ita wannan wuta din. Innal ladhina amanu, Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, suka yi da kuma waɗanda suka yi hijira, wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi a cikin tafarkin Allah, ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne suke fatan samun rahama Allah. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin ƙai ne, musamman ga wanda suka tuba zuwa ga Allah suke neman rahama Allah din subhanahu wataala. To a nan kaga aiki na ƙwarai aka yi magana, innal ladzina amanu kin, sai an yi aiki na ƙwarai sannan za a haɗu da Allah lafiya. Ba wai fata ba, ba wai kwaɗayi ba, kai ta buri ga Allah, Allah zai mun kaza, Allah zai yafe mun, Allah zai mun rahama, amma kuma ka shantake baka aiki. Kaga sai ka ci illa, sai da aka ci innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, kaga aiki kenan, suka yi hijira, saboda an hana su gabatar da addinin su inda suke. Dama ita hijira shine ka ƙaurace inda ba za ka samu damar, ka ƙaurace daga inda ba za ka samu damar gabatar da addinin ka ba, to sai ka koma inda za ka samu damar bautawa Allah. Wajahadu fi sabilillah, Kuma suka yi jihadi a cikin tafarkin Allah, a cikin hanyar Allah kenan. Waɗannan su ne ake fatan za su samu rahaman Allah a duniya da lahira, saboda aikin da suka yi da kuma kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dole su yi sam'an wa da'atan li rasulillahi, lillahi wa li rasuli, su yi biyayya, su ji su yi biyayya ga Allah da manzansa. To sai ya zamto Allah sai ya ba su labarin abin da suka aikata, sannan kuma ya sakanka musu da gwargwadon ayyukan da suka aikata, kowa gwargwadon aikin da yi. Allah ba zai zalunci kowa ba akan aikin da ya aikata. To shi yasa aka ce can, faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, zai gan shi. Wanda na sharri ma ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, shi ma zai gan shi, domin abin da ka shuka shi za ka girba a ranar kiyama. Akwai kiraman katibin, mala'iku wanda suke rubuta ayyukan bayi lokacin da suke gabatar da rayuwarsu. Kana aiki ana rubutawa, kana aiki ana rubuta, na alkhairi ko akasin haka. Yana na yana taruwa. A ranar kiyama za a zo, ita ce ranar hisabi, ranar sakamako. Kowa za a auna aikinsa a gani wanne ya fi rinjaye. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, waman khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Wanda ma'aunin su yayi nauyi, ma'ana aikin alkhairin su ya fi rinjaye akan na sharri, to wannan su ne za su samu rabauta a ranar lahira, makomarsu aljanna, Allah ka samu a ciki. Wanda kuma ma'aunin su yayi rashin nauyi, ma'ana ya zamto yayi shafal, na sharri ne ya rinjaya, to waɗannan su ne wanda suka yi asara kawunan su duniya da lahira, makomarsu ita ce wuta, za su dawwama a cikinta, musamman wanda ya mutu akan kafirci. Amma shi kuma wanda yake musulmi mai saƙo, za a saka shi a wuta gwargwadon saɓonsa, sai a cire shi. Su ne usatul muwahhidin, masu saɓo daga cikin musulmai ba sa dawwama a cikin wuta, matuƙar dai ka mutu da imani, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, ko da ka shiga wuta akwai ranar da za ka fita. Wani za a ce an yanka masa shekara kaza a wuta, wani wata kaza, wani haka dai, gwargwadon saɓonka, gwargwadon zaman da za ka yi a wuta, sannan a tsame ka, a wanke ka, a sa ka aljanna. Allah ka tsare mu da ita baki ɗaya. Shiga wutar ba ta da amfani, ba shi da daɗi, ko da sakan ɗaya aka ce ka yi a wuta ka shiga uku. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Rana guda ɗaya a wajen Ubangijinka rana da kiyama ka alfi sana ne, kamar shekara 1000 ne na duniya. Sai an yi shekara 1000 ta duniya sannan aka yi kwana ɗaya na lahira. Aka ce za ka yi sati ɗaya a wuta, ai ka shiga uku. Balatana a ce wata ɗaya ko shekara ɗaya ko shekara 2 ko shekara 50, wal ya zubi. To da haka sai ka kiyaye. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ko ka ji tsoron shiga wuta ko da da tsagin dabino ka ɗauka ka bayar sadaka, dan Allah ya kare ka daga shiga wuta. Ka dinga aikin alkhairi da sadaka da taimako wanda kana neman Allah ya tsare ka daga wuta, ko da tsagin dabino kake da shi aka ce tsaga rabin sani ko 1/3 ko 1/4, ka ɗauka ka bayar, Allah ya kare ka daga wuta. Wata rana wata mata ta zo wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana bara, tana neman haka dai wani abu da za a ta samu za ta ba 'ya'yanta guda biyu 'yan mata. Ba ta samu komai ba a wajen Nana Aisha radiyallahu anha sai dabino guda ɗaya ko guda biyu ma kai guda uku a wata ruwaya. Saboda haka da ta karɓa sai ta ba su ɗaiɗai wannan 'ya'yan nata guda biyu mata, har suka cinye. Kafin ta ci nata sun sake hankoran nata, sai ta tsaga biyu sai ta ba su. Sai abin ya burge Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ta zo da manzo Allah ya zo ta bashi labari, ta ce ga abin da ya faru. Sai ya ce to manibtuliya bi shay'in min hadhihi banat, Allah duk wanda Allah ya jarabce shi da irin waɗannan 'ya'ya mata guda biyu ko sama da haka, ya yi haƙuri ya ladabtar da su, ya ba su tarbiyya har ya aurar da su, to za su zamto hijabi a gare shi daga shiga wuta, saboda tarbiyya 'ya'ya mata.
Tana da hatsari, tana da wahala. Iyaye a kula. An ba da bushara, an ba da falala mai girma akan wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata, ya lura da su, ya tarbiyyantar da su, har ya aurar da su lafiya, ba su janyo mai magana ba, ba su yi abin da ya saba musulunci ba, ya cika gwarzo. Ba ƙoƙarinsa ba ne, addu'a ce kuma da kulawarsa. Zai yi lura gwargwadon ikonsa, ya yi addu'a, sannan ya sa ido gwargwadon ikonsa. Amma ka a sake su, a sake su sai abin da suka ga dama. Wannan kuma mafhumul mukhalafa shine Allah sai ya azabtar da kai, saboda baka lura da su ba. Rayuwarsu tana da santsi, abu ɗaya zai rusa musu rayuwarsu gaba ɗaya, har jikokinsu da 'ya'yansu da jikokinsu, shikenan rayuwarsu ta lalace, ba kamar namiji ba ne. Saboda haka shi yasa aka ba da gwaggwabar falala wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata, ya tarbiyyantar da su, ya lura da su, ya ba su tarbiyya, suka taso har ya aurar da su, to za su zamto hijabi ne daga shiga wuta, za a kare shi daga shiga wuta dalilin wanda 'ya'ya matan. Saboda haka sai an lura ƙwarai da gaske, musamman wannan zamanin da ake ciki, akwai samari ko samarin shahu da ake da su ko wanda suke a yaudarar 'ya'ya mata, musamman yarinya da ba a bata tarbiyya ba, saboda za su yaudare ta da wani abu na abin duniya ko abin da yake babu a gidansu. Ita kuma wacce bata samu tarbiyya ba sai su ruɗe ta, shikenan sai wani abu ya faru, shikenan an lalata tarbiyyar yarinya, tsawon rayuwarta da kuma 'ya'yanta da jikokinta an ɓata ta. To sai an kula, an ba wa 'ya'ya kana'a, an ba su duk abin da suke buƙata, sannan kuma an lura da su, an sa musu kyamar kusantar irin waɗannan abubuwan, musamman mutumin da yake ba muharraminsu ba. Tun suna ƙanana ake fara nuna musu cewa yarinya mace bai kamata ta zauna tare da namiji ba a abun zama guda ɗaya. A nuna musu kyamar abin, a nuna musu haramcin abin, ko da ƙanana ne fa, daga na ake fara nuna, sai su taso da wannan zil ɗin cewa ashe jinsin ba ɗaya ba ne, maza daban mata daban. Shi yasa aka ce maka in sun kai shekara 7 a umarce su da sallah, a raba tsakanin kwance su in sun kai shekara 10, ko mata daban maza daban, ka a haɗa su a ɗaki ɗaya ko shimfiɗa ɗaya, domin a fara ba su wannan tarbiyyar, su fara ganin cewa jinsin ya bambanta, maza daban mata daban. Musulunci ya haramta cakuɗeɗeniyar maza da mata, iftilaɗinsu ba kamar makarantun private ba yawanci, ba da yanzu da ake sai ga sun zo garin Hausawa, ƙabilu da suke zuwa suna buɗe makarantu, sai su sa wa maza cewa namiji da mace duk abu ɗaya ne, har gaisawa ake tsakanin mata da maza, malamai mata za su gaisa da kowa. Sannan benci ɗaya ne, sai ya ga an sa mace a nan, namiji a tsakiya, mace a nan, haka ake zaune da su. Kaga tun ana an cire masa me wannan kyamar abu, sannan kuma an sanya masa cewa normal ne, duk abu ɗaya ne, sai ya taso da me duk normal ne, zai gaisa da su, zai zauna da su, zai cakuɗar da su, shikenan. Idan sun zo garin ku sun muku irin wannan, me yasa ku ba za ku gyara? Ko a ce ai shigar da za a yi ta kayan uniform ɗinsu, ko za a sa skirt ne wanda za a tsaga gefen sana, duk cinyoyin yarinya a waje da kafafuwanta, kuma ka siyi kayan da kanka ka kai yarinya ka makarantar, sai lalle ta yi wannan makaranta, ka canza makaranta mana. Ko hijabin iya nan iya ƙirji, ga wando a ɗame, ko wasu ma ba ɗan kwali, haka ake tafiya. Kuma wai musulmi ya kai yarsa, da kanka ka sai rashin tarbiyya, ka lalata tarbiyyar yarinyar. Ai ba sa aka yi dole a nan za a yi boko ba, akwai makarantu masu tsafta na musulmai wanda suna lura da alfarman musulunci, za a sa hijabi, za a rufe komai, a kai su can mana. Sai lallai a na ƙabilu za su yi karatu ko za su koyi turanci? Ba ya ce sai ka iya turanci, ba yare ba ne? Me yasa ba ka koyi larabci? Saboda ba a samun kuɗi ko? Shi wannan shine ilimin duniya ko ana ganin sa ra'ayil ayn a zahiri, amma shi wancan ba a ganin sa yayi nisa sakamakon da yawa. Sai ka tara mutum 100, da kyar ka samu mutum ɗaya da iya larabci a cikin su guda ɗaya. Sai ka tara su a ce kai larabcin minti 2 da shi ko minti 1 ba zai iya ba, ko ya gabatar da kansa da larabci ba zai iya ba. Wannan aibi ne.
Yaranka, yaran addininka na musulunci ya kamata ka iya shi. Abin aibi ne a ce baka iya. Saboda haka yana da kyau mu gane wala yazaluna yuqatilunakum zuwa ƙarshe. Wannan shine ɗabi'un Yahuda. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora. Sati mai zuwa ne ko yaushe? Ko bayan sallah ko da to bayan sallah da sati ɗaya, wancan satin kenan, insha Allah za mu ci gaba da karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.